Za mu fahimci falalan dasa wani abu na alkhairi da kuma falalan da ke cikin noma. Tun da gashi an ce har tsuntsu idan ya ci kana da lada ko? Kaga kai ba shi ranka zai so ba a ce kai shuka tsuntsaye sun ci. Duk da dai idan ba za su tauye ba, ai bai kamata ka damu ba ma, abin da bai kai ya kawo ba. To amma ka sani shukan kala biyu ne, akwai wanda ake girba a duniya, akwai wanda ake girbansa a lahira. Kuma yana daga cikin hikimar da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rukunan imani ya ce mana wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kuma aka kawo mana an tu'mina billahi wal yawmil akhir. Imani da ranar lahira ya shafi ka fahimci a matsayinka na musulmi akwai arzikin da sai a ran alkiyama za ka ci, ba a nan duniya Allah ya kaddara za ka ci wannan arzikin ba, ba na nan ba ne. Akwai arzikin da kana kallo za a cuce ka, ka yi ka yi, ga wani ma kana da ƙarfin kwata, amma ka ga abu kamun wasa bai kwatu ba. To Allah baya nufin a duniya za ka ci wannan arzikin. Allah yana nufin za a cike maka wasu sakacinka ne na zunubai a lahira, ran alkiyama ka ga wancan da ya zalunce ka an kwaci sallan shi, an kwaci zakkan shi, an kwaci azuminsa, duk an baka ka tafi aljanna da su. Gashi na hadisin Imamu Muslim, riwayan Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna manil muflisu min ummati? Kun san wane ne fallasashe walakantacce al'ummata? Suka ce man la dirhama lahu, al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Ai fallasashe shine wanda bai da kayan kuɗi kuma bai da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba haka ba ne, dama dalilin tambayan ku kenan dan in muku bayani ku gane. Yace fallasashe a cikin al'ummata shine wanda zai zo ran alkiyama ga sallah mai kyau yayi ta garanti, ga azumi, ga zakka, ga sauran ayyuka alkhairi, amma babban matsalarsa shine ya zagi wani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fa ƙarshe ta mahada, da shi aka zagi wani aka ci mutuncinsa.